Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
To.
Eh, a kasancewar ina ga Alhaji tun da ya rasu bai kamata a ce an ɗauki dukiyarsa an ba ma Mukarram ba. Ɗansa shi ne ya kamata a ba shi dukiyarsa. Wato abin da nake nazari a kai shine ɗaukan dukiya a baiwa Mukarram, ina ga akwai kuskure a cikinsa, kuma wannan ɗan ya kamata a ce ya zauna ne a hannuna ko kuma kai ka ci gaba da riƙe shi. Wannan shine abin da nake nazari.
Balala, duka wannan maganar ka faɗa na ji shi, amma muna buƙatan ya koma baya ne wannan magana sai a hankali, saboda muna cikin wani bincike ne da wannan abubuwan da ya faru. Saboda haka nan idan an gama kakkaf, mai laifi ya karɓi laifinsa, don kowa yake da laifi za mu durƙusar da shi gaban shari'a.
Wannan gaskiya ne.
Kotu ta yi aikinta, a gama komai hankali ya kwanta, sai mu faɗo kan wannan magana.
To shikenan, babu damuwa. Na gode DPO.
Balala.
Na.
Ina zancen wasu kuɗi masu nauyi da Alhaji ya baka yana hannunka dab da zai rasu?
Na? Ko da ke a wato duk abin da ka sani ni tsakanina da marigayi mun riga mun warware shi, baya bi na bana bin shi.
To, ba wani bashi a
Eh, babu ba komai tsakanina da marigayi. Eh, babu komai tsakanina.
A cikin binciken da muke yi, Balala, kowa ya tsaya kan gaskiyarsa.
Na.
Duk wanda ke da hannu a ciki ya shirya, za mu yoyo shi, za mu kuma yi dukan aya kaɗanya. Ka gani? Kowa ya shi ya shirya karɓi laifinsa a hannunsa, saboda ba za mu saurara ba. Ok Balala, thank you. Eh.
To shikenan DPO, madalla.
Nagode, nagode, Nagode Balala.
Masha Allah.
Madalla.
Yawa. Sauka lafiya.
Kin yi kyau Humaima. Kin san me nake fata a duniyar nan? A samu kawai a yi rabon gadon. Once aka ce an yi rabon gadon nan zan mallake ki. Kuma kin san me yasa nake son na mallake ki? Sako ku kawai da Walid. Dan na san ba da wanda Walid ya saba da ya wuce ki. Kuma na san ba wanda zai iya zama da shi in ba ke ba.
To amma in banda abinka duk sauran ungozoma ai dole ta bari a haife. Daga kai kaɗai kake da gadon shi sai kuma ɗansa. Da babu ɗan ma kai kaɗai ke da gadonsa. Amma ka san wani abu? Ba wannan ne abin tunanin ba. Ya kamata a ce mun binciko su wane ne suka kashe mana ƴan uwanmu. Kaga in ya so sai a koma maganar farin ciki.
Allah sarki ɗan uwana. Mutum mai dattako, mai tausayin talaka, mai jin kan mutane. Wallahi mutane sai jajanta min suke rashin ɗan uwan nan.
Shi kam ai ya huta, yanzu ya rage namu. Ni da aka yi yunƙurin kashe ni Allah ne kawai ya taimake ni.
Kin san me? Wallahi, wallahi duk ranar da aka gano wanda ya kashe yayan nan, na rantse da Allah sai na ɗau shari'a a hannuna sai na kashe shi.
Ai kai dai bari Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah Ubangiji ya sa mu gano waɗanda suka yi wannan abu.
Kun je kun zauna tun ɗazu.
Afuwan dan Allah aka sai aka samu kai haƙuri.
Ina gani wannan tafiyar ma fasa ta dace ne saboda lokaci ya riga ya ƙure. Look at the time fa, yanzu ƙarfe 6 fa.
Dan Allah dan Annabi mu je. Ita ma amarya za ta san da zuwan mu ai.
Au.
Ba dan Allah zaki je ba, dan amarya zaki je.
A'a, ba haka ba ne, amma dai dan Allah mu je kaji.
All right.
Ai kuwa wallahi mata su aka sani da hidima, ta tarihi ma kuwa.
To banda abinki, ai ni ko na san mata suna da tarihi tun ina makaranta allo. Amma wannan ai ba mahallin su ba ne. Ba ki ga ko a rabon gado ba rabi ne su.
A'a, haka zaka ce?
Wallahi rabi ne su.
To za a fara ba mu guda guda.
Na ji motar nan tana min jakin haka. Kuma jiya fa ta fito daga gareji motar nan. There must be something wrong da motar nan. Na ma kashe AC ma kin gani ma still tana jakin.
To amma ah, malam waye kai?
Ina wani yana ina? Daga ina kike baki ji ciwo ba dai ko? Nuna min inda suka yi, tuna inda suka yi.
Ba zan iya gane hanyar da suka yi ba.
Hau, bari in je in same su.
Kaga a'a a'a ka ji
To hau mu je, hau mu je da Allah, mu je, mu je, let's go. You see, ba kya jin magana. Sai da na gaya miki. Yanzu ina suka yi da Walid, tell me, ina suka yi da shi?
Mukarram, na gaya maka mutanen nan a shirye suke, hukuma ce kawai za ta iya maganin su. Kuma an riga da an sanarwa da daɗi, na san insha Allah zai ƙoƙari wajen binciko gaskiya. Tunda Allah ya tona asirin su fi sabilillahi ko momi.
Haka ne, kai ma kanka ba za ka fita ba, saboda muna cikin hatsari. Wa'annan mutanen za su iya bin dare su iya hallaka mu.
Excuse me, da Allah bari in amsa wannan waya.
Yunƙuri da yin addu'a shine mafi a'ala a gare mu.
Haka ne momi, insha Allah Ubangiji zai kare mu.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Hello? Yawwa, ina jin ku. No, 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 kar ku kashe shi. You make sure ba ku kashe shi ba, kar ku kashe shi. Da zarar gari ya waye zan shigo. Kar ku kashe shi, akwai information da nake so in typing a jikinsa. Yo, da zarar ne typing ba sai ku ƙarasa shi bai bi su. Hope da yarinyar nan bata ga inda kuka nufa ba ko? Yawwa, yawwa, that's very good, kun yi kyan kai. Ka san me? DPO ya ɗebo mutanensa za su shigo cikin dajin yanzu. Ka san one thing, kar ku kira wannan number, ba wayata bace. Kar ka kira number nan, nace ba wayata bace.
Ku kashe shi suna so.
No, ba haka ba ne, in har zaka mana wargi, wular da shi kawai za mu yi mu ƙara gaba. Kai ka sani kisa ba wani abu ba ne a wajenmu. Ka gane ai. Okay, a ina kangon nan, wannan kangon nan ne da muka ma magana? Eh, kangon kawai zaka zo. Da Allah ka mana, kar ka mana dile da Allah, ka gane ai.
Ba abin da zai hana mu kashe yaran nan. Kai.
Karamin aiki wannan kaɗan ƙaramin yaro tun yaushe mun kashe
To ai yanzu ma marmarin kashe yaran nan nake yi ba.
Yi mamaki ma irin su. Ba su gari
Kai, mutuwar wani fa tashin wani fa wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Allah, kana mutuwa roja zai hau.
You are under arrest. Aje makamanku. Yeah, let's go. You are under arrest.
Officer,
Kana mota za mu karya maka kafa. Oya.
kai abin da za ka mana kenan.
You are under arrest. Oya.
Haka muka yi da kai.
Abu a duhu ne, sila ta sa an shiga sabon al'amari wanda ya ƙudirce hali na ƙwarai rai nasa akwai fahari. Duk da jarabta kwana a tashi kwaramin ƙarya za ya ƙure. Wanda ya aikata laifin kisan kai Allah ba zai yafiye masa ba.
Ka yi shiru. Kaga wannan abubuwa da ka ɗauka kamar kaɗan ba ƙaramin abu ba ne. Magana ne na ɓatar da rai. Na sa an kawo ka nan gurin saboda dangantaka da kusantaka da kai. Idan can ba su samu cikakken bayanin ka ba, ba ruwansu za su tafi yadda za a yi sai kai faɗa. Kaga wannan shi ne shi. Na tambaye ka ɗan adam cikin yan uwa. Ka fito fili ka gaya mani me da me da me aka yi ko menene ya sa ka haka. Mutum ma kana da ƙarfi shi ne kira suna waje so su tafi da kai. Can can inda za a yi ciki ka.
Babu abin da ya ruɗe ni. Illa son zuciya da zamewar zuciya. Na yi tunanin haka tun daga
Mukarram, ina so ka bani nutsuwarka ka ji abin da zan gaya maka. Domin a gaskiya bai kamata a ce sirrina wani bare ya san shi fiye da kai ba. Bai kamata ba. Iyayenmu sun bar mana amanar juna ni da kai tun suna raye. Amma a gaskiyar lamari ba na jin daɗin yadda abubuwa suke wakana a tsakaninmu. Ba na jin daɗi. Ko kaɗan.
Kawai ni dai ya gaskiya ni dai na fuskanci abu.
Ai ka ga halinka. Babu dama mutum ya kira ka zai maka nasiha sai ka dinga tunanin wani abu daban. Kai fa ɗan uwana ne na jini. Bai kamata haka ya shiga tsakaninmu da kai ba, bai kamata ba. Yanzu abin da nake so da kai, akwai kuɗi a boot ɗin mota ta naira miliyan 25. Ina so yanzun nan ka tafi banki. In ka je ka samu manajan ka ce ni ne na aiko ka, a yi ƙoƙari a shigar min da kuɗin nan don ka dawo da wuri.
Yau nake so ka koma makaranta saboda gobe kuna da lectures.
Amma yaya ya ake kake ajiye kuɗi masu yawa haka a gida?
A'a. Ai kaga an yi yajin aiki kwana 2, ko? To kuma ba na so a shiga weekend kuɗin suna gida. Wanda ai ƙoƙari yanzu a kai sa a ajiye. Eh, idan ka je sai ka wa manajan magana ka ce injini ne a yi ƙoƙari a shigar. Ka gane, ka dawo ka shirya sai ka koma makaranta.
To shikenan ya.
Eh, yi ƙoƙari ka je.
Bari in je.
Yawwa, eh, ina makullin motar nan.
Wannan shine damar da ya kamata a ce na yi arziki. Sunana ya canja da mai kuɗi ba ƙanin mai kuɗi ba. Domin waɗannan maƙudan kuɗin sun ishe ni rayuwa. Amma kuma haka ba zai yiwu ba, domin na san ba zai bar ni ba. To amma idan ba shi da mata kuma ba shi da ‘ya, ai duk dukiyar ta zama tawa. Gidaje da kamfanoni, duk wata kadararsa, ko na yi karatu ko ban yi ba, kawai na zama mai kuɗi. Kawai yanzu zan je na siyo makamai ne ko wuƙata mai kaifin bala'i. Wallahi, wallahi wannan kuɗin kuma yau a akaunt ɗina zan sa su. In ya so komai ma ya faru.
Kar ka manta, duk sanda su Umaima suka fita, har ma da kai, akwai wanda suke bibiye da su. Za ka iya tunawa? Sanda kuka tafi shopping kai da Umaima? Ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai. Na tabbata kai ka kashe min ƴata da jikana. A lokacin da abin ya faru, ta yi wa Umaima test. Tana a zo a cece ta, a zo a cece ta. Umaima ta fita da mota, tana jin daɗi kuma. Ta haɗu da Kwale ta ɗauke shi. Ka cuce mu. Bayan baƙar wahala da muka sha. Allah ya isa saka shi.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kada ku bari a hukunta. Ni da abin da na mallaka ma wallahi kuɗi ne.
Ko da sun ƙyale ka, ba ka da gadona, ba za ka taɓa cin gadona ba. Kai ɗan uwana ne Mukarram, amma tsakanina da kai Allah ne kawai zai mana hisabi. Allah isa ban yafe maka ba.
Alhaji,
Wannan ɗin da kake cewa ba komai ba ne a wajena, to shi ya mun gata, shi ya taimake ni, ya je ya ɓoye ni lokacin da kake nema ka kashe ni.
Alhaji, dama kana raye baka mutu ba. Ina ƴata da jika.
Ya kashe su, ya kashe su.
Hajiya, ya haƙuri. Abin da nake so ka sani, Alhaji yana raye. Lokacin da muka kai shi asibiti, na yi ƙoƙari na kira Dr. Salik, ya zo ya duba shi, ya tabbatar mana da cewa sai mun fita da shi zuwa ƙasar Egypt. Nan da nan muka sa aka yi biza, aka fita da Alhaji zuwa ƙasar Egypt. Allah da ikon shi aka samu gawa duk da cewa na musulmi ne. Aka yi mai jana'iza duk da ba a san daga ina yake ba. Wannan ne ta baka dama kake tunanin cewa Alhaji ne ya mutu. To yau ga Alhaji da ransa, kamar yadda idon ka ya gani.
DPO, ba ni da abin da zan saka muku bisa wannan taimako da kuka yi kai da Ado. Allah shi kaɗai shi zai biya ku. Allah ya saka muku da alheri. Amma duk hukuncin da za ku ɗauka akan wannan labari ma ba na so in ji. Allah ya isa tsakanina da
Allah ya isa.
Zauna na ce.
Babu abin da zan ce sai dai godiya ga Allah da kuma gare ku. Domin Allah ne ya yi kwanana na gaba, amma ku ne sila.
Wannan al'amari da yake faruwa, ko in ce al'amarin da ya faru, kamar yadda ka faɗa, shi ne mu gode ma Allah. Kuma shi lamari irin wannan da ka gani ba a yin fushi da shi. Ana gode ma Allah ne sakamakon Allah ne ya ga dama ya jarrabe mu da wannan al'amarin. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa.
Amin ya Allah, amin.
Sannan abin da nake so mu gane shi ne rayuwa irin wannan idan ta faru, to mumini a haka ake gane imaninsa da tabbatansa akan musuluncinsa. Walau sharri ko alkhairi ya rungumi ƙaddara.
Gaskiya.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ni dai ba abin da zan iya cewa, dukkan abin da ya kamata in faɗa ko riga kun faɗe shi.
Haka ne.
Sai dai abin da za a ce shi wanda Allah ya jarrabe shi da mu gabaki ɗaya, Allah ya sa mu ci jarrabawa.
Amin ya Allah.
Kuma ci nasara akan jarrabawa.
Amin, amin ya Allah.
Kuma Allah ya sa su kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Sannu. Alhamdulillah. Bisa irin taimakon da kuka mun, ni ba zan iya biyan ku ba, sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Amma duk da haka akwai alkhairi da na ƙudurce a zuciyata cewa zan yi. Na san dai ba komai ba ne saboda jin daɗin yadda abubuwa suka kasance. Ado, duk bashin da nake binka, na yafe maka su duniya wa lahira. Bayan nan zan baka kyautar miliyan 2. DPO, abin da ka yi min kai da jama'arka, wallahi in zan ba da miliyan 100 ban biya ku ba, saboda na san kun yi alkawarin yi wa ƙasa aiki, kuma na gani kun yi mata aiki tsakaninku da Allah. Haka ake son ɗan sanda ya riƙe gaskiya da amana ya yi aikinsa tsakani da Allah. Wallahi tallahi aikin ɗan sanda aiki ne mai kyau wanda zai kai mutum aljanna in ya kiyaye shi. To don haka ba biyan ku zan yi ba, sai dai kawai kai zan baka kyautar naira miliyan 2, sannan in haɗa da miliyan 1 ka ba yaranka su raba. Kuma duk da haka na gode, Ubangiji Allah ya bar zumunci tsakaninmu. Ke kuma Hajiya, da ke da Umaima da Walid, idan Allah ya kawo mu lokacin tafiya aikin hajji, to can za mu tafi mu je mu yi ibada, mu gode wa Allah bisa wannan jarrabawa da ya aiko mana.
Alhamdulillah.
Kuma muka ci.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, amin. Amin, amin ya Allah.
To sai mu yi ma Nasiba da ɗanta addu'a tare da iyayenmu da magabatanmu zuwa kan malamanmu.
Na'am. Amin. Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Duk zantuttukan da kuke ta yi ban ce komai ba. Saboda zamana a nan da kalmar da zan faɗa duka a doka yake.
Haka ne.
Irin na ƙasa. Wannan abubuwa da kai ka ga dama ka ji daɗin abu ka ce bari kai.
Ƙwarai da gaske.
A ƙa'ida irin aikinmu na ɗan sanda, ba mu da kuɗin kwabo a hannun wanda muka yi wa aiki.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa mun riga mun yi alƙawari ne da sauran abubuwan da za a yi.
Haka ne.
Kai ka ga dama ka ci ga abubuwan da za ka yi da sauransu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ka iya dakatawa to gaba ɗaya namu na ɓangaren mu tunda a aikace ne mu muka yi aiki. Duk abin da ya faru nan duka gaba a nan gaba kaɗan sai na gaya maka in ya cancanci manyan sun ce mu karɓa Aka ci.
Eh.
In kuma sun ce a'a ya keta haddar wannan sana'a namu aikinmu. Kar ka damu. Har gobe aikinmu muke. Kuma aikin ba kai muka yi wa kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai za mu yi aikin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma mun gode wa Allah da yake mutane irin ku da shauransu har sun fara sanin irin aikinmu.
Ƙwarai.
Bambanci da da kaɗan. In kana ɗan sanda ba za ka faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka faɗi kana ɗan sanda ba. Saboda an ɗauke ka kamar wani mugun mutum ne.
Haka ne.
Alhamdulillah mun gode. Bari Allah ya addu'a. Ba kafin a yi salati za a yi kuwa. Saboda wayannan matsalolin da shauransu abubuwan da suka dole ne sai mun tambayi manya ko a karɓa ko kuma ba za a bar nan ba kwagan sai ya haƙuri ya addu'a.
Gaskiya.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni fa na fahimci tun da kika dawo daga asibitin nan kike cikin farin ciki. Ko dai likita ya ce ba za ki ƙara ciwon kai da zazzaɓi ba ne?
Walid, ka gama cin abincin ka ƙoshi ko? To tashi ka je kai fitsari ka kwanta maza.
To ina jin ki hajiya ta.
Ni fa Alhaji daman ba wai zazzaɓi da ciwon kai ne kaɗai yake damuna.
To da Allah i sauri ki mun bayani dan zuciyata har ta karɓe shi hannu bibbiyu tun kafin ya shiga jikinta.
Walid dai ya yi ƙanwa ko na ce ƙani.
Allah, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, a'a. Allah na gode ma gudu zaki zan biyo ki har sama. Ai Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode.
Ajiya mun irin damuwan da kake ta nunawa ko da lokaci. Damuwan da kake ta nunawa ko da lokaci ba shi ya kamata kai ba. Ka gani, ana buƙatar juriya da ɗaukar duk wani abin da ya same ka daga Allah yake. Yana ɗaya daga cikin yadda muka zauna da kai, muka yi tunani da kai, muka shirya akwai wani abu babban lamari muna so mu yi shi. Hajiya ta ce da ni to kafin a yi ya kamata mu same ka a yi shawara da kai.
Wannan abu ba wani abu ba ne, sai dai abin da za mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Nasiba da
Tunaninmu a nan wurin watan muna tunanin ka rabuwa da mai hali irin naka da wahala a samu irin wannan. To, ba mu sani ba, tunda ka rasa wannan yariya da ba, akwai ƙanwarta Umaima. Shi ne muka yi magana da Hajiya Zara, ce ya kamata mu gaya maka ya ka gani.
Na gode ƙwarai da gaske. Babu abin da zan iya gaya muku wanda ya wuce in ce na gode. Na gode ƙwarai da gaske, amma zan so a sami yarinyar a tambaye ta idan tana so, to shi kenan sai a yi, ni ma ina so. Amma idan ta nuna ba ta so, kawai sai mu haƙura.
Na rage. Ba mai wannan ba sai da muka zauna ba kar ka manta da irin aiki na. Ba zan watsar da sha'anin aiki da ba sha'anin gidana na kai. Sai da Hajiya Zara ga ta zauna da Umaima ta tambaye ta. An gama magana. Ya rage naka tunda kai ne mai aure. Tunda ka ce ka amince an gama magana insha Allah daga yanzu ko da lokaci. Sai ka duba mutane da za su karɓo maka amaryarka. Ba shi ganin ba.
Amma Alhaji, kar ka yi tunanin shiga rayuwarka. Sakamakon dalilin da ya sa muka yi haka, irin alkhairi da kake aikatawa, shi ya sa mu kuma muka zaɓi da haka. Muka yi. Saboda haka, in Allah ya yarda yarinya da mun riga mun gama magana da ita. In dai har ka amince, babu damuwa.
To alhamdulillah.
Na gode ƙwarai. Na gode. Allah ya bar zumunci. Na gode.
To madalla.
Madalla.
Masha Allah.
Yawwa. Na gode ƙwarai.
Ka gaya wa Balala kuma.
To.
Eh, ga yadda aka yi kuma.
To shi kenan.
Ya madalla.
Yawwa.
Tashi mu tafi.
Salamu alaiki. Salamu alaiki. Assalamu alaiki.
Na daɗe da amsa sallamar ka mijina. Na kasa bayyana ta ne kawai ka ji saboda farin cikin abin da ka aikata. Na ji daɗin yadda ka zauna a kusa da ni, farin ciki a cikin zuciyata.
Allahu akbar. Allah na gode maka. To ai yanzu ban ci ta zama ba. Dolen dole in shayar da matata kuma in gode wa Allah Maɗaukakin sarki.
Alhamdulillah, wannan abin ya zama abin farin ciki a wajena. Yau mijin da na aura zai shayar da ni.
Ya ke amaryata. Ina so ki san kin cire ni a cikin baƙin ciki.
Kin sa zuciyata farin ciki. Dukkan wani duhu da tunanin rasuwar matata ya kau da ganinki.
Don Allah mijina ka daina tuna wannan abu tun daga bana ta zo.
To shi kenan, ya wuce, kuma zan ci gaba da roƙon Allah akan ya tabbatar mana da alkhairin shi na wannan aure da muka yi.
Amin ya Allah. Bijahi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.